Yau shekara 19 kenan rabon da a gudanar da ƙidayar al'umma a ƙasar Najeriya. Kamar yadda aka sani, a 2006 Najeriya ta yi ƙidaya ta ƙarshe wanda ta yi nuna cewa akwai mutane zunzurutu miliyan 140 a ƙasar nan, maza miliyan 71, mata miliyan 68, wanda a halin yanzu kusan ana tsammanin Najeriya ta kai miliyan 230 a ƙiyasin da ake yi na yanzu. Jihar Kano kuma a wannan lokacin da aka yi ƙidaya ta ƙarshe muna miliyan 9, amma a halin yanzu ana kyautata zaton mutanen jihar Kano za su kai miliyan 20. Kuma alfanun da ake iya samu saboda yin ƙidaya suna da yawa. Ɗaya daga cikin muhimman abin da ake samu shine yana ba mutane damar kasancewa su samu a dama da su a cikin lamura na gwamnati sakamakon sanin yawansu. Yawwa, haka zalika kuma zai ba jama'a damar shiga harkokin gwamnati da tattalin arzikin ƙasa su ci gajiyarsa. Zai wanzar da adalci wajen rabon arzikin ƙasa da kuma samar da damammaki na guraben aiki ga su kansu jama'ar. Sannan ita kanta gwamnati idan ta san sahihan alƙaluma na ƙidaya, zai ba wa gwamnati fahimtar ƙasar da ita kanta jama'ar da take zaune a cikin ƙasar da matsalolin da ke cikin ƙasar da kuma lunguna na ƙasar da yanda za a shiga a magance wannan matsaloli da suke zaune a cikin waɗannan lungunan na cikin ƙasa. Da sahihan alƙaluman ƙidaya za a iya gane wannan. Sannan alƙaluman ƙidaya zai iya taimakawa gwamnati wajen yin tsare-tsare, tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa da yanda za a kula da fannoni na harkokin ilimi, lafiya, harkokin noma, harkar tsaron ƙasa da shi kansa yadda za a ƙirƙiro hanyoyin tallafawa mata, matasa da rabon arziki a cikin hikima da tsari. Kuma zai iya ƙara taimakawa gwamnati wurin yin tsari na gajeren zango ko na dogon zango ko na matsakaicin zango domin inganta rayuwar al'ummata. Sannan shi kansa samun sahihan alƙaluman ƙidaya zai iya ba wa gwamnati dama ta san hanyoyin da za ta magance duk wata matsala da take zaune a cikin ƙasar nan. Amma kuma rashin yin ƙidaya zai iya haifar da matsalolin da gwamnati za ta zama ta shiga matsalar da za ta rasa yadda za ta warware su. Amma samun ƙidaya idan an yi ta, yanzu haka in za a yi wannan ƙidayar ta Najeriya, za ta iya warkar da matsaloli da dama, domin gwamnati bata ma san yadda ƙasar take ba a halin yanzu, balantana ta magance matsalar. Don haka ƙidaya ita ce abin da zai kawo sauƙi da kuma hanyar da za a iya samun damar da za a magance matsalolin ƙasar nan da dama.